Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac, shekara ta 2022. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano, waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗina a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan muƙami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa.
Na farko dai Daurawa ya yi gaggawa na wannan hukuncin da ya yanke. Idan aka yi la'akari da sauran magabata, irin da'awa da suka bi, hanyoyin da suka bi wajen yin da'awa, sun yi su, akwai buƙatar jajircewa da haƙuri. Kuma dama ko shakka babu akwai yiwuwar irin waɗannan abubuwa sai sun zo sun bi ta kan hanyar da'awa, to akwai buƙatar ya jajirce saboda amfana da ake yi a ciki. Abu na biyu, dangane da Abba, kai tsaye mutane da yawa suna kyautatawa Abba zato dangane da irin yunƙurinsa da sauransu. To amma abinda tunaninmu da wasu ire-iren haka zai kai, ta iya yiwuwa Abba akwai wasu muradai da yake karewa a ƙarƙashin, tunda muna da labarin Daurawa shi kan shi an ba shi takardu na gargaɗi daga wasu ƙungiyoyi, to ta iya yiwuwa Abban shi ma yana ƙoƙarin kare muradun waɗancan ƙungiyoyi ne. Shi yasa ya fito ya bayyana rashin goyon bayansa akan abin da Daurawa yake aikatawa don ya kare waɗancan muradu.
Gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, sakamakon babban malamin addini a ce irin yana ta fafutuka da abubuwan da suka kamata a yi, amma lokaci ɗaya a ce ya yi murabus. To gaskiya a halin gaskiya abin da yake faruwa shine abin da mai girma gwamna ya faɗa shine kusan za mu iya cewa ya tunzura babban malaminmu har ya ce ya yi murabus ga kan mukamin da yake da shi. Kuma gaskiya inda addinin musulunci ya koyar da mu, gaskiya mu ba za mu sare ba. Kuma sannan abin da Daura ya yi ba wai ya sare ba shi ma. Dama an ce abubuwan da za ka iya yin shi, wanda za ka iya ka yi ka abin nasa da hannunka ko da bakinka, in ba za ka iya ba sai ka ƙi ka zuci. Amma Murja Kunya ba ta yi nasara ba insha Allah.
Gaskiya dai a waye garin da muka yi ba mu ji daɗi ba da abin da ya faru da shi nan hukumar mai kula da hukumar Hisba ɗin, da abin da ya furta na da muka waye gari muka tashi da shi, gaskiya ba mu ji daɗin wannan ɗin shi ba. To amma yin hakan ta wani fannin ma daidai ne gaskiya. Dan yin hakan shine zai ana kiran a ce an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro, domin kowa ya fuskanci inda aka dosa. Ita gaskiya gaskiya guda ɗaya ce. Dole abin da ya dai mu a wajenmu shine daidai. Amma dai na cewa gwamna abin da ya furta, eh gaskiya za mu iya cewa abin da gwamna ya furta zai iya tunzura shi ga haka. Kuma duk wanda yake kishi, wanda ya riƙe wannan hukumar, ya san abin da yake a cikin hukumar, to wannan abin da ya furta ya faɗa zai tasirantu na murabus ɗinsa.
Sheikh Malam Daurawa ya yi Ya yi daidai sabida shi a tunaninsa yana so ya daƙile wannan rayuwar da ake ta baɗalanci. Sannan kuma a wani ɓangaren daban kamar ana durƙushe ƙwarin gwiwarsa ne, kamar yadda ya faɗa, shi ya ga gwiwarsa ta yi sanyi sabida yana so ya aiki da gaske sabida Allah, kuma an zo kamar ko daga na sama ne zan ce ko kuma dai yaya ne, gaba ɗaya an daƙile gwiwarsa. To ina ga abin da ya sa ya zama discourage kenan akan wannan matsayi nasa, ya ga ya kamata ya ajiye. Tunda mutum ne ya nuna wa mutane ba wai kwaɗayi ne ya kawo shi kujerar nan ba, ba kwaɗayi ne ya kawo shi ba, ya zo ya aiki ne sabida Allah. Kuma tsoron Allah ne ya kai shi da kamar wannan ofis ɗin a ce mutum ya ajiye, kamar yadda rayuwa take yanzu mutane suna nema, amma shi sabida yana ganin yana tsoron Allah, yana duba lahirarsa, ya zo ya ajiye. Sannan shawarar da zan bayar gaskiya, in zai yiwu, kamar yadda na ga wani sanarwa mai girma gwamna yana cewa ba za su karɓi murabus ɗin malam ba. To ya kamata a zauna a tattauna da malam a ji meye ra'ayinsa, sannan a ƙara yin kwaskwarima abin da ya kamata gaskiya a koma a so shi malam ya yi haƙuri, ina ba shi haƙuri sabida gaskiya shine perfect person da zai iya handling ɗin Hisba a yanzu.
Ban so ya ajiye aiki ba, sabida a yanda ya ce gwamnati ta fi ƙarfin su ba ta fi ƙarfin Allah ba, ya bar su su ci gaba da aikin addinin da suke yi a kai, su kuma gwamnati su ci gaba da fin ƙarfin da suka fi ƙarfin malamai a kai. Sabida ganin ajiye aikin da ya yi yanzu, wasu za su iya samun ƙarfin gwiwan ƙara yin baɗalan da ake yi yanzu da kuma wasu abubuwa da suke ƙara taɓa, ya zan yi Hausan, addini. Kuma waƴansu za su kawo irin cewa yanzu ya ajiye aiki, ba wanda kuma hukuma ta isa da su, kowa zai ce zai fito zai yi abin da ya ga dama a kai.